ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي دل على وجوب وجوده افتقار الممكنات، وعلى علمه وحكمته إحكام المصنوعات، المتعالي عن مشابهة الجسمانيات، والصلاة والسلام على أعظم خلق الله محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. الحمد لله. A karatunmu da ya gabata mun yi bayani akan aƙidar tajsimi a manzuri na Ibn Taymiyya ad-Dimashqi, kuma ba mu gushe ba muna kawo adilla waɗanda suke tabbatar da Ibn Taymiyya yana daga cikin malaman da suke tabbatar da jiki ga Allah subhanahu wa ta'ala. So yanzu za mu ci gaba da bayani akan ita wannan haƙiƙa ɗin, ta yadda za mu bayyana wa mutane wato maganganun shi Ibn Taymiyya akan wannan wato majali ɗin. Bai gushe ba yana faɗa a cikin littafinsa Kitabul Iman, yana cewa: inna Allaha yadhak ila rajulaini yaqtulu ahaduhuma al-akhar kilahuma yadkhulul janna. Wannan kenan, yana cewa Allah subhanahu wata'ala yana dariya ga wasu mutane waɗanda wato suke faɗa, ɗaya daga cikinsu zai kashe ɗayan. Idan ɗaya daga cikinsu ya kashe ɗaya, sai Allah subhanahu wata'ala ya dariya gare su, sai ya shigar da su aljanna. Wato ya nuna cewa Allah subhanahu wata'ala yana daga cikin sifofin Allah yin dariya kenan. Wannan kenan. A Risalatul Wasitiyya ta Ibn Taymiyya, safa ta 136, yana cewa: wala tazalu jahannam yulqa fiha wa hiya taqul hal min mazid. Jahannama ba za ta gushe ba ana wurga mata, wato waɗanda ake wurga mata na kafarai da waɗanda suka saba Allah subhanahu wata'ala, tana ba za ta gushe ba tana cewa shin akwai ƙari, shin akwai ƙari, hatta yada rabbul izzati fiha rijluhu, har sai Allah subhanahu wata'ala ya sanya kafafuwansa a cikin jahannama, fatazwi ba'daha ila ba'din, wato sai ya zama ta yi tasawi, ta tsaya daidai, ta ce yanzu ta cika, wato ba ta buƙatan ƙari kenan lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya sanya mata kafafuwansa. Wato yana siffanta Allah subhanahu wata'ala da cewa yana da kafafuwa kenan. Sannan Ibn Taymiyya a littafinsa Muwafaqatu Sahih al-Manqul li Sarih al-Maqul yana kawowa, yana cewa: wa amma dhikru tajsim wa zammil mujassima fa hadha la yu'rafu min kalami ahadin fi salaf wal a'imma. Wato zagin waɗanda suke shabba, wato suke sanya wa Allah subhanahu wata'ala jiki, su ce masanan Allah subhanahu wata'ala yana da idanuwa, ko idan idanuwan mutane ne, ko ma wani irin idanu ne, Allah subhanahu wata'ala yana da kafa, Allah subhanahu wata'ala yana da nauyi, Allah subhanahu wata'ala yana da masalan khiffa da sauran wato sifofi na jiki. Yake cewa wannan zammin wayannan mutanen, wato zagin ko kuma kore wannan haƙiƙa ɗin ta tajsimi, wato ba a samu wani daga cikin malamai waɗanda suka kore wannan haƙiƙa ɗin ba. Abin da yake so ya bayyana a nan shine yana so ya ce duk wani abu da ake kawowa na tajsimi, wato na siffanta Allah subhanahu wata'ala cewa jiki ne, to ya tabbata abin da wato magabata suka kawo. Wato yana nasabtawa cewa magabata sun tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala gangar jiki ce. To idan muka duba wannan haƙiƙa ɗin da shi Ibn Taymiyya yake so ya tabbatar, ba shi kaɗai bane ya yi ijtihadi wajen ƙoƙarin tabbatar da ita. Za mu duba ɗaliban shi Ibn Taymiyya, za mu ga su ma suna ƙoƙarin tabbatar da abin da malamin su ya ƙoƙarin tabbatarwa. Yana daga cikin manya-manyan ɗalibansa Abdul Wahab, Muhammad bin Abdul Wahab, manya-manyan ɗaliban, yana daga cikin manya-manyan ɗaliban shi Ibn Taymiyya. Yana cewa: inna Allaha ja'ala samawati ala isbi'in min asabi'ihi. Allah subhanahu wata'ala ya sanya sammai a cikin ɗan yatsu daga cikin ‘yan yatsunsa. Wato Allah subhanahu wata'ala yana da ‘yan yatsu kenan da har ma yake sanya sammai a cikin wannan ‘yan yatsun. Wal arda ala isbi'in, sannan ya sanya ƙasa ma a ‘yan yatsu. Washajaru ala isbi'in, ya sanya bishiyoyi a ‘yan yatsu. Wathara ala isbi'in, sannan kuma ya sanya ƙasa ma akan wasu ‘yan yatsun. Wasa'iril khalqi ala isbi'in, sannan sauran halittu gaba ɗaya Allah subhanahu wata'ala ya sanya su suma a 'yan yatsu. To a nan wajen yake cewa har sai Allah subhanahu wata'ala ma ya yi iftikhari, yana cewa anal maliku ana Allah, ainal jabbariyun ainal mutakabbirun, zuwa dai ƙarshen ita magana ta shi Muhammad bin Abdul Wahab, inda yake tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala yana da 'yan yatsu. So bayan abin da muka kawo wanda ya gabata na shi Rihla Ibn Battuta, na tabbatar da cewa shi Ibn Taymiyya yana ma siffanta Allah subhanahu wata'ala da sakkowa irin sakkowar shi, wato yana sakkowa kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake sakkowa, kamar yadda shi Ibn Taymiyya yake sakkowa daga mambari, yake cewa haka Allah ma yake sakkowa daga sammansa ranar Juma'a, yana zuwa ya duba halittu da sauransu. To a nan wajen bayan mun tabbatar wa mutane cewar Ibn Taymiyya ya tabbatar da at-tajsim, wato ya tabbatar da cewar Allah subhanahu wata'ala gangar jiki ne. So wannan abin da Ibn Taymiyya ya tabbatar, me yake lazumtawa? Yana lazumta Allah subhanahu wata'ala ana iya ishara gare shi, yana lazumta Allah subhanahu wata'ala yana da nauyi ko kuma ba shi da nauyi, yana lazumta abubuwa waɗanda suke wato tanakuri da siffofin Allah subhanahu wata'ala. To a nan wajen, shin ya inganta ga mutum mumini ya ɗauki aƙirarsa daga Ibn Taymiyya? Shin wannan abin da Ibn Taymiyya ya kawo na tajsimi ga Allah subhanahu wata'ala daidai ne ko ba daidai ba? Idan daidai ne, to ya inganta kenan mutum ya ɗau aƙidarsa daga Ibn Taymiyya. Idan kuma ba daidai bane ba, to dole mutum zai guji ɗaukan aƙidarsa ga wanda bai san Allah subhanahu wata'ala ba, saboda in dai har ya san Allah subhanahu wata'ala kuma ta tabbata cewar wato Allah subhanahu wata'ala ba gangar jiki bane ba, to a nan wajen kaga akwai munakara da sanin sa ga Allah subhanahu wata'ala, zai zama bai san Allah subhanahu wata'ala din ba kenan. Kuma shin mumini wanda yake so ya kai ga Allah subhanahu wata'ala zai ɗau aqidar sa ne ga wanda bai san Allah subhanahu wata'ala ba? Dole ya zama mutum ya san Allah subhanahu wata'ala sani na haƙiƙa kafin ya bauta masa. To kuma sanin Allah subhanahu wata'ala yana komawa ne ga shi wato malamin da zai sanar da mutum Allah subhanahu wata'ala. Shin mutum ya inganta ya ɗau aqidarsa ga shi Ibn Taymiyyah? Wannan tambaya ta farko kenan. Tambaya ta biyu, shin menene maganan waɗanda suka gabata daga sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, akan tajsimi ga Allah subhanahu wata'ala? Shin suna ikirarin cewa Allah subhanahu wata'ala jiki ne ko ba jiki ba? Wannan tambaya ta biyu kenan. So a nan wajen waɗannan tambayoyi ne waɗanda suke da asasi, wanda dole kowane mutum ya yi wa kansa wannan tambaya ɗin, bayan ya san cewa yanzu ya inganta ya ɗauka daga Ibn Taymiyya ko bai inganta ya ɗauka daga Ibn Taymiyya ba. To wajibi yanzu kuma ya sani cewa shin Allah subhanahu wata'ala jikin ne ko kuma ba jiki bane ba? So wannan shine basin da zamu yi na gaba insha Allah ta'ala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.